ونستعين ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 1 ga watan Ramadan, bayan shekarar hijira 1443, yau 2 ga watan 4, shekara 2022. Wajibi ne gare mu gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon samun wannan wata da riskarsa cikin ƙoshin lafiya da imani da musulunci. Allah, mun gode maka. Wannan baiwa ce wacce Allah ya mana. La in shakartum la azidannakum. Idan mutum ya gode ni'imar da Allah ya masa, Allah zai ƙara masa. Ya Allah, muna roƙonka shekaru masu ɗimbin yawa cikin imani da ikhlasi da wadata da kwanciyar hankali da samun lafiya. Ya Allah, ka kare imaninmu, ka kare mutuncinmu, ka kare al'auranmu, ka kare aƙidanmu, ka kare haulanmu, musulmin Najeriya, musulmin Kano, musulmin duniya gaba ɗaya. Ya Allah, mun ƙara gode maka da ka ara mana wannan sa'o'i a cikin wannan wata mai albarka. Ya Allah, alkhairan da ka sanya a ciki na rahama da gafara da ‘yanta daga wuta, Allah ka ba mu su. Ya Allah, ka ba mu aljanna cikin sauƙi, ka ba mu aljanna cikin sauƙi. Ya Allah, ka ba mu aljanna cikin sauƙi. Ya Allah, duk abin da zai sa mu tafi gabarinka, mu tafi hanyar sa'ira da jahannama, Allah ka hane mu gabarinsa. Ya Allah, muna roƙonka, muna roƙonka dan falar da kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ibadaka salihin, kallabe mu da rahamaka da gafararka. Hakika watan azumi garaɓasa ce ga mumini, saboda a wannan wata Allah ke buɗe aljannatai, ba aljanna ɗaya ba, aljannatai, dan muminai sai aiki tukuru don shigarta. A wannan wata Allah yake rufe ƙofin jahannama don kada mumini ya aikata aikin da ya shiga ciki. A wannan wata Allah Tabaraka wa Ta'ala yake kama marada, maridai, ifritai, aljanu mugaye, don kada su kawo maka tashwishi a cikin ibadarka, don kada su hana ka bauta wa Allah, don kada su kawo maka wasuwasi a cikin ibadarka. Babu wani wata mai rahama mai garaɓasa wanda mumini zai miƙe ƙafarsa ya bauta wa Allah da ke so kamar nan wata. Wata ne ga karatun Alƙur'ani, kai wata ne Alƙur'ani, shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran. To lallai bawan Allah ya ba da himma wajen karanta Alƙur'ani. Kada ka yi sakina dafi, kar ka bari a wuce ka. Rigege ne ake, rigege ne ake wani samun alkhairi. To ya Allah, mu gode maka da kamun wannan wata, wanda wata ne ba tilas, babu tilas ka ce baɗi kana nan. To lallai mutum ya aiki kamar na ƙarshe a rayuwarsa, kai azumi kamar na ƙarshe, kamar daga ci sai shiga aljanna. To ya Allah, muna roƙonka ka ba mu ikon yin aikin da kake so. Kar ka sa mu yi aikin da muke so amma baka son sa. Ya Allah, ka sa mu yi aikin da kake so kuma karɓa. A yau insha Allah za mu karanta ayoyi guda biyu, wanda malam zai karanta mana aya ta farko. Fala tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم، الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل، مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة، لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون.
Barakallahu fik. Wannan aya wacce take taɓa zuciyar muminai da mai kuɗi da mara kuɗi, ta taɓa su gabaki ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala bacin ya kawo bayanan annabawansa na Banu Isra'il, ya ce, "Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd."
Wa'incananka wa'annan annaba da ba da labarinsu na Banu Isra'ila, su Annabi Dawud alaihi salam da makamantansu, to Allah ya fifita shashi akan shashi. Daga cikinsu Allah ya fifita ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan dukkan annabawa, dukkan manzanni. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gangaro yake taɓa hantar muminai. Idan aka ce hantar mumini, abin da musulmi yake buƙata. Hakika rayuwar nan ba za ta yiwu ba sai da ci da sha, har imanin ba zai yi ba sai da ci da sha. Ka cika ƙoshi don ka bauta wa Allah, ka cika ƙoshi ka yi sallah, ka cika ƙoshi ka yi ƙiyamun laili, ka cika ƙoshi ka yi tilawa. Ga Alaramma kusa da mu, gaba wata tilawar da idan babu ciki bai cika ba, tilawa ba za ta yiwu ba. To lallai mutum ya ce ƙoshi sannan ya karanta Alƙur'ani. Za ka ga duk irin manyan malaman nan, wato alarmomin nan masu numfashi malam, wanda zai ga ya haɗe malam ayoyi 10 ya dire ko gezau. Za ka ga ba iri na ba ne. Za ka gansu masha Allah, masha Allah, a ƙoshe sosai. Hakika manumfasa wani alkhairi ne. To ba a sa manumfasa mai kyau sai an cika timbi. To ya Allah ka cika timbi da alkhairi. Allah ya fara da bayaninsa, ya ayyuhal ladhina amanu. Ya fara da ya harfu nida, harafi ne na kira, wato ya ku jama'a. Hakika wannan ya harafi ne wanda duk wanda ya ji, wato zai samu karkata zuwa gare ta, zai samu nutsuwa. Munada shine ayyuha, wato ku jama'a. Alladhina sifa ce ga ayyuha. Amanu bi ma'ana saddaqu, suka imani, suka gazgata. Ibn Abbas yake cewa idan ku ji an ce ya ayyuhal ladhina amanu, to lallai ku kasa kunnuwanku. Idan mutum na wasa ya bari, idan yana bacci ya farka, saboda in ma umarni da za a umarce ku don ku aikata, ko kuma hani za a hane ku don ku hannu. Ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Dan wannan amanu aka ce, ba a ce mai kuɗi ba, ba a ce mara kuɗi ba, ba a ce attajiri wane ba, ba a ce mara kuɗi wane ba. Amanu bi ma'ana ko da kwandala ɗaya gare ka, lallai za ka iya ciyarwa. Anfiqu mimma razaqnakum, lallai ku ciyar daga cikin abin da muka azurta ku, min qabli an ya'tiya yau, tun kafin wata rana ta zo. Nan yau na kira ce, amma na kira ce fi siyaqi at-tathbit, wato na kira ce wata zo a cikin bayani wanda yake tabbatarwa. Yawmun ɗin nan malamai suka ce ana nufin yawmul qiyama, kamar da za mu bayani. Wace rana ce? La bai'un fi, babu cinikayya a ciki, babu money transaction, caccanza kuɗi, juya kuɗi, babu shi, babu investment. Investment ya ƙare tun daga duniya. Kana so ka samu aljanna, yi investing na aikinka na ƙwarai tun daga duniya, amma a can babu. Wala khulla, babu friendship, babu ina da ɗan majalisa wane, babu ina da gwamna wane, ai na san provost wane, na san university wane da wane, duk abin ba haka yake ba. Ko a secretariat na san wane. To khulla wala shafa'a, babu kuma ceto. Mutum yana da godfather. Me godfather? Wani babban mutum wanda zai kula da al'amuransa, idan ya fada cikin rami ya ceto shi. To lallai ranar gobe kiyama babu. Me ake nufi? Ba abin da zai shaura a can sai aikinka da ƙwarai. Sallarka ya take? Azuminka ya yake? Ƙiyamun lailinka ya suke? Shin kana idan Allah ko kana idan mutane? Sai Allah ce wal kafiruna humuz zalimun. Haƙiƙa kafirai su ne fa, tabbaci haƙiƙa, bi ma'ana hum, ba wa'ansu in ba azzalumai ba. Wato azzalimi ta yaya za a gane shi? Daga cikin halayya ta azzalimi, za a samu musulmi ya zama azzalimi ko kafiri. Musulmi ne mai sallah zai zalunta kansa, zai zalunta wani, ko ba zai iya ba? Zai iya. Amma sai aka ce alkafiruna, kafirai su ne azzalimai na hakika. Imam Ibn Kathir yake cewa ya'muru ta'ala ibadahu bil infaq. Allah Tabaraka wa ta'ala yana umartar bayinsa dan su ciyar mimma razaqahum fi sabilihi, na daga abin da Allah ya ciyar da su. Wato ashe Allah ne ya bayar, ya ba da dukiyar nan, to ka ciyar daga ciki. Kuma mumini, duk mumini na hakika in ya bayar ya san kuɗinsa bai kare ba, ya san abin juyawa ke. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ninninkawa. Duk mutumin da ya aiki ɗaya na lada, za a ninka masa daga 1 zuwa 10, daga 10 nan zuwa 700, daga 700 zuwa ad'afan mudha'afa, ninkin ba ninkin. To haka kamata ya ma a ce mutum yana ciyarwa kullum, inda hali. Ƙarfinka menene? Fiya wata, ba da fiya wata.
Ƙarfinka ƙwandala, ba da ƙwandala. Ƙarfinka ₦100, bayar yadda za ka iya, babu takurawa. To amma mutum ya zauna baya taimakawa, baya infaƙi, baya ciyarwa, hakika mutum ya kau. Za mu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya tashi bayani game da almuttaqin, ma tsoron Allah, ya ce alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Bacin sallah akwai ciyarwa. To lallai idan kana so sallah ka ta wuce sama kamar walƙiya, fiw, ta tafi aljanna, to ka dinga ciyarwa. Akwai mutumin da yake ciyarwa bai iya sallah ba, to da shauransa. Sai ka iya sallah komai zai yi. To amma muddin kuma ka iya sallah babu ciyarwa, sallah ka ta tsaya, wato ka samu tasgaro har sai ka cika ta da aiki na ƙwarai. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu bayani ga waɗanda suke ciyarwa ba sa gori. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Ah, ka gan shi, ai hulan nan da ya sa ni na bashi, ai shaddan nan ma kamar mai karatu ce ni na bashi shaddan nan, alga misali. To haka an yi ba ai ba kenan. Abinda ma gidan da yake ciki, ijarin ma ni na bashi. To wannan yayi mannu. Eh, ba kyau mutum ya mannu, ba kyau kai gori, ko da kai kai masa, ko da kai kai ba ijarin. Inda za a yi mana gori, wallahi ba za mu iya tafiya ba. Wane ne ya fi dace mana gori? Allah Tabaraka wa Ta'ala. Amma Allah baya mana gori. Ya halicce mu ba mu nema ba, ya ba mu iska free of charge muna shaƙa ba mu nema ba, ya ba mu abin da za mu kai baki ba mu nema ba. Allah mun gode maka. To bai kamata kai wa ɗan uwanka musulmi almannu ba. Malam ya ce yadakhiru thawaba dhalika inda rabbihim, su ciyar dan su ajiye ladan wannan ranar gobe kiyama, su deposit, su ajiye aikin ladan su. Wato duk mumini mai wayo shine fa wanda Allah ya bashi dama ya farka, ya gan shi numfashi ya dawo masa, ya ce alhamdulillah, Allah na gode maka da ka rayar da mu bacin ka matar da mu. To lallai yana 24 hours, me za ka yi a cikin awa 24 yau wanda za ka aika lahira? Bar ta duniya, lomaka tana nan Allah ya kidaya ta, ƙwandalarka tana nan Allah ya kidaya ta, amma me za ka aika zuwa ga lahira? To mai wayo shine wanda zai deposit ɗin kuɗinsa ranar gobe kiyama dan ya riski wannan aiki lalada. Saboda haka za mu ga wannan aya akwai masail da yawa a cikinta wanda za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya mu tattauna insha Allah. Duk da cewa ya kamata a ce an ɗan kunna fitila kaɗan, idan namu na shekara 'yan 50 50. Tai, idan muka duba wannan aya, bacin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jawo hankalin masu imani wanda suka imani da Allah, suka imani da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan suka jajirce wajen ibada, cewa lallai su ciyar daga cikin abin da Allah ya tsarta musu. To daga ciki ɗin nan malamai suka ce min tab'idiyya, wato daga wani shashi daga cikin abin da Allah ya azurta musu tun kafin wannan rana ta zo. To cikin kalmomin da za mu ɗauka mai bayani a ciki akwai alkhulla. Mecece khulla? Akwai kalmar khalil. Ta kan ce wani Khalilur Rahman, Ibrahim Khalilur Rahman, khau Khalilullahi. To menene khalil? Wato kalma ce take nuna friendship, abokantaka amma extra, wato abokantaka ta ƙarshe. Shine malamai suke cewa abin da ake nufi as-sadaqa al-khalisa, abokantaka ta ƙarshe. Aka ce wannan abokina ne, to amma akwai abin da nake ɓoye masa. Kaga aboki ne kawai, friend. Amma khalil shine mutumin da sirrin shashi yana wajen shashi, wuyanka yana wajensa, wuyansa yana hannunka, ba abin da bai sani ba gaban mutum. Wannan shine khalil. Kuma bai taɓa tona maka asiri ba, zai siyar da kansa da rayuwarsa dan kai. Ana samun irin wannan? Ba a samu. Yanzu abokantaka ma da ake yi, zan maka ka biya ni, eh, zan maka ka biya ni, haka ake abokantaka ma. In dai akwai alheri to muna nan, in ba alheri, ba manfa'a, ba benefits, to sai ga abokantakar wane abokinmu ne, tare muka tashi da shi, amma Allah ya tashi ko kallon mu baye, haka muke. Amma inda zaka bashi kuɗi, shikenan zai maka abin da yake so ya maka. Daga cikin wayannan kalmomi har ila yau akwai ash-shafa'a. Ash-shafa'a malamai suka ce wato ceto. Ceton nan kamar ya a yaushe, a duniya ko a lahira? Ana yin ceto a nan. Allah kiyaye, mutum hukuma ta kama shi da laifi, ya samu wasu su cece shi. Alaga misali, ana bin sa kuɗi a biya masa, ko kuma ya yi laifi a shiga a ga wani a sama a fanshe shi. Ana yi a duniya. To amma ta duniya mai sauƙi ce.
Ta tashin hankali ita ce ranar gobe kiyama, lokacin da mutum zai zo aikin ladansa haka, aikin zunubi duk ya cika masallacin. Ya daki wane, ya mangare wane, ya ci hakkin wane, ya ci filin wane, ya haɗa faɗa da can, ya yi kaza, ya ɓata wannan, ya sace, ya ɓoye, ya danne, duk shi kaɗai, duk shi kaɗai. To ya za a yi tsira? To yana buƙatar cewa lallai a cece shi. To shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala kau da rahamarsa ya ba da dama a yi ceton nan, amma ceton nan ba ga kowa ba, sai annabawa da manzannai da siddiƙai da bayin Allah salihai. Allah ka sa mu daga cikinsu. Allah ka sa muna cikin wanda za mu fito da mu'minai ko musulmai daga cikin tashin hankali ranar gobe kiyama. Allah ka sa mu za mu yi ceto. Idan abin kuma ya ƙasa a cece mu, ka sai idan an cece ka ma ka tsallake ai, amma wanda ba a cece shi ba shine ke cikin tasko, shi matsayinsa ma bai kai a cece shi ba. To Allah ka sa muna cikin wanda za mu yi ceto. To ceton nan babu wanda ya isa ya ceto ranar gobe kiyama sai da izinin Ubangiji. La malakun muqarrab, ba wani mala'ika wanda yake makusanci ga Allah tabaraka ta'ala, ba mala'ika Jibrilu, ba Mika'il, ba wanda zai. Wala nabiyyin mursal, ba wani annabi wanda yake wato manzo wanda zai ce ni zan ceciwa ne, sai da izinin Allah, sai da izinin Allah. To da a wannan rana Allah Tabaraka wa ta'ala bacin ya gabato zuwa ga wannan fili ardul mahshar inda za a yi hukunci, shine ranar faslul qada, za a yi hukunci ga khaliqa tabaraka wa ta'ala. To a lokacin fa za a kawo malam aljanna, za a kawo wuta, mala'iku su zo, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, wa ji'a yawma idhin bi jahannam. To lokacin fa za ga idanu sun raina fata. A wannan rana Allah ce limanil mulkul yau, mulki a yau na waye? Ba mai mulkin duniya, ba sarki, ba ɗan sanda, ba soja, ba wanda zai ce da mulki. Yadda zuwa cikin hadisin, fayajibu ar-rabbu nafsahu bi nafsi, sai Ubangiji ya amsa wa kansa da kansa, ya ce lillahi al-wahid al-qahhar. To a wannan rana kar ka yi zaton cewa wani zai ce gani, ko zan yi kaza, ko zan cece ka, kamar da ake faɗa, if'al ma shi'ta, ka aikata abin da kake so a duniya, a can za mu haɗu zan cece ka. Wallahi ƙarya suke, ƙarya ne. Ba mutumin da zai zo ya shiga cikin wato alfarma Ubangiji ya yadda ya ga dama, sannan ragon kiyama ya tsallake, bai tsallake ba. To Allah ka rufa mana asiri. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni. Wane ne shi wanda zai iya ceton wani a wajen Ubangiji sai da izinin Ubangiji? Kai har a duniya ba mutum ya laifi ya ɗauko lauya, ƙwararren lauya, wani kan malam, wani kan sunansa, ko san ko man sunansa, duk gasu nan sun haɗe, duk ya haɗa wannan decorated names ɗin a gabansa. Amma ya zo wani ɗan ƙaramin lauya je ya fito daga makaranta ya kada shi. Ko ba a yi? Ana yi a duniya ma kenan. Wani gashi duk an kewaye shi, duk masoya ne, duk masu kare shi ne, amma ya faɗa sai an kulle shi. To a duniya ma kenan, balantana da gobe kiyama. To Allah ka sa mu tsira. To dan muka duba a wannan aya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kore wato ceto, ba za a yi ceto ba. To ceton nan Allah ya tabbatar da shi illa bi izini, sai da izininsa. To amma nan wani ceto aka kore? Malamai suka ce an kore ceto ne wanda yake ranar gobe kiyama, ai min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Wato a wannan rana mutumin da bai yi wa kansa komai ba, bai ta na dawa kansa guzurin tafiya ba na aiki na gari, to shi aka gogewa wannan ceto, ba shi ba ceto. Yasa Allah ya kare da bayani yake cewa malil zalimin min hamimin wala shafi'in yuta. Kaga su azzalumai, bi ma'ana wanda ya zalunci kansa a duniya, bai yadda Allah yake so ba, sai dai ya yi wa kansa yadda yake so. I sallawa ne yadda ya ga dama zai yi, ba yadda Allah yake so ba. I ibada, i musulunci yadda ya ga dama zai yi, ba yadda Allah yake so ba. To sai Allah ya bashi.